Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka, littafin sarfu. Za mu tashi daga ad-darsul khamis ashar, darasi na 15. Darasi na 15 ko? Yawa, wancan karatunmu na baya mun yi magana akan darasi na 14, karkasuwan fi'ili zuwa ga sahih da mu'tal. To yau kuma zai yi magana al-fi'lu sahih wa aqsamu. Sai fi'ili sahih wa aqsamu da karkasuwansa. Kar manta baya da ya ce fi'ili sahih shine wanda duka harufansa na asali babu harafin illa a ciki, ma'ana babu ai wawun, babu alifun, babu ya. Ko? To gashi nan shi ma sahih din ya karkasu. Ko? Yawa, sai ya ce al-khulasa, ya ce al-fi'lu sahih thalathatu aqsam. Fi'ili sahih ya kasu kashi uku. Fi'ilun sahihun salim, akwai fi'ili wanda ake kira sahihun salim, ka sami'a, kamar da su sami'a wa qara wa qahqara da qahqara. Wa fi'lu wa sahihun mahmuz, da kuma sahihun mahmuz wanda ka qara'a, kaman qara'a, wanda ya kare da hamza kenan, wanda ɗaya daga cikin harufansa na asali akwai hamza, akwai hamza ba alif ba. Akala, sa'ala. Wa sahihun mudha'af, da kuma fi'ili sahihun mudha'af, ko shi kuma kaman farra wa asasa, shine wanda harafi ɗaya maimaito, harafi ya maimaito a cikinsa, shine ma'anar mudha'af ɗin. Kaga idan ka ce farra, asalin farara, asalin ra'un guda biyu ne, asasa kaga ga sinu ya maimaitu sau biyu, ainu ya maimaitu sau biyu. Ko yawwa, to ga amsila ake cewa hamidinallaha ala ni'ami, mun gode ma Allah kan ni'imominsa. Ko kaga hamida, kaga fi'ili ne sahihun, ko sahihun salim kenan. Sahula al'amalu, aikin yayi sauƙi, kaga sahula, kaga shi ma fi'ili ne sahihu salim. Sabara al-mujtahidu, mai ƙoƙari yayi haƙuri, fa najaha, sai ya samu natija. Ko yawa, sai ya samu sakamako, ya tsira kenan. Kaga sabara. Rahimallahu rahima, Allah ya ma mai tausayi rahama, ko Allah ya ma mai tausayi rahama, kaga rahima. To kaga wannan sahihu salim ne, da hamida da sahula da sabara da rahima duka. To sai kuma akwai mahmuz, sahihun mahmuz, wanda ɗaya daga cikin harufansa akwai asali akwai hamza. Qara'a tilmizu kitabahu, dan makaranta ya karanta littafinsa, kaga qara'a hamza. Ko akala mu'minu bi amali yadi, mu'min ya ci da aiki daga aiki da aikin hannunsa, kaga akala. Sannan za'ara al-asadu za'iran ha'ilan, zaki yayi kuka wanda yake mai firgitarwa, kaga kukan zaki shine ake kewa abun nan ɗinsu, ko shine ake kira za'ir. Dama kowace dabba da irin kukanta duka, na kare, na mage, na kyarkeci da sauransu duka. To na zaki ake kira za'ir. Ko sa'alallahu, kaga za'ir, kaga ga hamza. Sa'alna Allah, mu roki Allah, fa fuzna, sai muka rabauta, kaga sa'ala. Ko yawa, to sai sahihul mudha'af shine shaddal amilul hataba, mai aiki ya ɗaura itashuwa. Ko yawa, kaga shadda, asalin har dalun ɗin guda biyu ne. Sannan sai zamma taqiyu lisanahu anil kadhib, mai takawa ya zargi harshensa game da ƙarya, game da ƙaryar da yake so ya yi. Sannan tamtamal kazibu, mai maƙaryaci ya yi tamtam, shine kamar kai kawo haka, taraddudi haka, ya rasa dai kalmomin suna shiga junansa dai akan a kaman kaza kaza kaza, yana ta ƙoƙarin dai bayyanawa, amma kuma dai an gane cikin maganar, misali ya zamanto a gane ba gaskiya yake ba, shine tamtama. Tun ya wajen ƙoƙarin kare karyarsa kuma ya zo ya fashal, ya samu abun nan akan hanya, akan yanda yake ƙoƙari ya kare ta yanda kowa sai ya gane wannan daga cikin maganar nasa ma ya warware kansa, misali shine tamtama. Sai kabkaba, kaga tamtama, kaga wannan, kaga mimun ya ta'un ya maimaitu sau biyu, mimun ya maimaitu sau biyu. Sai kabkaba shurɗi sarika. No? Yawa, sai kaga ɗan sanda ya tasa kiyan ɓarawo ko? Yawa, to kaga kabkaba, kabkaba ko ya kifar da shi, fa kubkibu fiha hum wal ghawun. Ko kaga kabkaba, kafin ya maimaitu sau biyu, ba'un ya maimaitu sau biyu. To wannan shine sahihu mudha'af. Ko sahihu salim, ko sahihu mahmuz, ko sahihu mudha'af. Ko Yawwa, to kuma mun gama da wannan darasi na 15, sai haɗuwa na gaba kuma insha Allah. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.